Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 27. Shiru dai a shagwaɓe ta ce, "Na yi shiru Daddy, ka ci da yawa," ta faɗa tana laɓa kafaɗarsa tana cusa kanta ƙafar tasa. Yana cikin cin abincin kafin ya gama ya yi waya ya fi 10. Da ƙyar ya samu ya gama suka dawo falon. Samun waje ya zauna sai da ta sake sosai hankalinta wajen kallo. Ya miƙe ya kamo hannunta ya ce, "Oya mu je mu gaisar da anti, ki zauna da yamma zan je na ɗauko ki, kin ji?" Baki ta zumburo gaba tana shirin fashe masa da kuka. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ina wasa da ke ne? Ko idan na ce a can zaki zauna kin isa ki ki zama?" Kai ta girgiza ta sakar masa kuka tana shigewa jikinsa tana kuka kamar an ce mami ta mutu. Haka kawai ta ji ba ta son matsawa daga kusan daɗinta. Wata katuwar ajiyar zuciya ya sauke tare da jan dogon numfashi yana lumshe kaifafan idanunsa cikin kamewarsa. Sauti mai taushi yake faɗin, "Ya ilahi baby, me haka, me haka? Shikenan kai na je abin da ya kawo ni garin na zauna na saka ki a gaba ko na dinga yawo ziyara da mutum da ke?" Kai ta ɗaga masa alamar isi ta can murmushi yayi ya janye ta daga jikinsa tare da riƙo fuskarta ya share mata hawayenta ya ce, "Baby kenan, oya je ki ɗauko hijabi a tarin hijab ɗinki na nan ki saka mu tafi. Ba na son ki ce komai, ki yadda na ce, kin ji ko?" Maraice fuska ta yi tana kallon sa, ta ɗaga kanta tana sakin hannunsa ta nufi sama. Kai ya girgiza ya zauna yana ɗaukar iPhone ɗinsa ya lalubi namban mami ya danna mata kira. Tana zaune a ofis tana famar duba fayil kiran ya shigo. Ganin Shatima ne ta ɗauki wayan kai tsaye tare da ɗaga kiran tana sallama ta ɗora da cewa, "Mai abu, barka da safiya, ka tashi lafiya?" Shatima ya amsa sallamar yana amsa gaisuwarta tare da tambayar ta, "Sweetheart, fatan kina cikin ƙoshin lafiya, fatan ana missing ɗin Shatima. Shi kam gashi nan kamar zai haukace saboda rashin ki." Yadda ya mata magana abin ya bata dariya, ta murmusa tana faɗin, "Kai mai abu, wallahi ka bata dariya, ai missing ɗinka kamar zai raba ni da numfashi na nake ji. I love you so much mijina." Idanunsa ya lumshe yana wani irin murmushi na jan aji yana shafa sajen ce, "Na gode sweetheart, I love you too. Insha Allah ina tafi, ki shirya wa mijinki ke ɗaya har abada kamar yadda ke mata wace, ina tafa kwanan nan." Mami ta lumshe idanu tana sauke numfashi ta tattaro jarumtarta ta ce, "Mai amo, ni dai ba ruwa na yanzu ba, ba ni kaɗai ba ce mai kai." Ta ƙarashe maganar tana murmushi. Shatima ya ja guntun tsaki yana faɗin, "Ai sai ki min auren wallahi, kar ki sake, kar sake min irin wannan shirman. Ni kan me zan yi da mata bayan ina da ke? Wallahi ba wata mace da za ta burge ni. Idan ke ce ma zan bar ki ba tare da na ɗauki mataki ba. Aure yana burge wasu mazan ne idan ba su yi dace da mace ba, ko rashin gamsuwa, ko ƙazanta, ko rashin hali mai kyau, ko rashin iya girki, ko wacce ba ta ganin girmanka da na iyayenka da dai sauran halayyar mata. To ni ban ci karo da ko ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafo ba. Ni karo na yi da mace ta gari, kyakkyawa, mai kunya da addini da sanin ya kamata, yar fara siririya nagartacciya wacce ta san darajata da ta iyayena, take tattali na ko ina bata gajiyawa da ni, ta ko ina tattali na take, duk wani abin da ya fito daga wajena tana kulawa da shi da basa daraja. Ta haifa min kyakkyawar bakar ƴata. Ni kuma me zan yi da wata mace a duniya? Me na rasa a wajenki? To wallahi za mu samu matsala idan kika sake min maganar wata mace. Bye, zan kira ki, zan tafi yanzu ina da meeting." Mami baki ɗaya jikinta yayi sanyi sa yaban da na samu a wajensa wanda ba sabon abu bane, amma na yau ya sha bamban. Kawai sai ta ji kuka ya ƙwace mata. Tabbas ta san Shatima yana son ta so sosai ma, amma nan gaba kaɗan dole zai raba masu biyu, ita da Ummul Khair. Shatima ya lumshe idanunsa jin sautin kukan ta dodon kunnensa. A hankali ya furta, "Sweetheart, please ki shiru, me na miki kuma? Kin san dai bana ƙaunar kukan ki ko?" Kamar yana gabanta ta ɗaga kanta yana ƙoƙarin haɗe kukan ta ce, "Mai amo baby fa ba ni ita za mu yi magana ba mu gaisa ba." Shatima zai yi magana Kairi ta iso. Nesa da shi ta tsaya tana turo baki. "Ga ta nan za mu je na sauke ta gidan Anta Aisha. Baby zo mana, mami ce." Da sassarfa ta iso wajen Shatiman ta zauna kusansa tana amsar wayar. "Hello sweetheart mami, sweet mami, ina kwana?"
I miss you so much billahi. Mami daga can tana murmushi tare da goge hawayen kukan yaban da ta sha wajen Shatima. Ta saita natsuwarta ta ce, "Baby, I miss you too. Hope kin tashi lafiya, daddyn ki yana kula da ke. Me kike ci? Me kika ci?" Murmushi Kairi ta tana kamo hannun Shatima ɗaya tana wasa da zoben gold ɗin hannunsa ta ce, "Ina lafiya sweet mami. Wallahi sinasir na yi mana da miyar ganye. Kin ji daɗi kuwa? Tambayi sweet daddy ki." Shatima ya girgiza kansa yana zama hannunsa ya miƙe yana faɗin, "Baby, ki same ni a mota idan kun gama." Kai ta ɗaga masa tana sauraron mami tana mata magana. "Baby, yaushe zaki dawo ne? Kin bar mamin ki cikin kewarki." Kairi ta ce, "Yauwa mami, wallahi daddy zan biyo mu taho tare." Mami ta ce, "Ok baby, sai an jima, ina hospital, ki gaishe min da Aunty Aisha. Ban sani ba zuwa gobe ko da yamma su Madina za su je duba ki. Yau suke shiga Abuja." Kairi ta ce, "Allah ya kawo su lafiya, wallahi baki ji daɗin da na ji ba mami." Da ƙyar mami da Kairi suka yi sallama. Tun kafin ta iso aka buɗe mata ƙofar mota, ita kuma a natse cikin ɗin hijabin da take tahowa tamkar tarwaɗa, tana isowa ta shige gidan bayan ta zauna kusa da daddynta aka rufe ƙofar motar. Kallon Shatima take yadda ya kame cike da natsuwa da kamun kai yake amsa wayar, hannunsa ɗaya riƙe da newspaper yana jujjuyawa yana magana, har Malik direba ya ja motar ya nufi tangamemen gate ɗin gidan yana zuba horn. Kairi ta jingine kanta da kafaɗar Shatima tana shakar fitinannen ƙamshinsa wanda ya dabaibaye motar, ya haɗu da sanyin AC ga ƙamshin turaren motar na musamman. Kallon kyakkyawar bakinsa take mai tsari da sanin me yake fitowa daga cikinsa, yana magana a nutse da ƙarshen da harshen Turanci, wani bala'in na fitowa daga ciki. "Ka tabbatar da abin da kuka bincika haka ne?" Ya ƙarasa tambayar yana kallon Kairi da take kallon sa. Ya hura mata iskar bakinsa yana janye idanunsa yana mai da hankalinsa wajen wayar. "Ok to, na gamsu, ku bar binciken haka, dama dan na tabbatar ne, bye," ya faɗa yana katse wayar. Kairi ta langabar da kai a shagwabe ta ce, "Please sweet daddy, ka ban wannan wayar." Kallon ta yana janye idanunsa kan ta ce, "No baby, zan baki amma ki dan jinkirta." Baki ta zumburo gaba tana kamo dukkan hannayensa, idanunta sun tara ƙwalla, ta ce, "Daddy, don Allah, wata na 9 bani da waya, ka bani, ni dai ita nake so," ta faɗa tana sakar masa kuka. Kukan shagwaba ta saki hannunsa ta kifa kanta a tsakanin cinyoyinta. Shatima murmushi na gefen baki yana shafa sajenta san ƙasa ƙasa cikin kamewarsa ya furta, "Zamuwa wa zaki bar rigimar banza? Za mu ga wa zaki wa rigimar banzan idan kin tafi gidanki, rigimammiya kai. Waye ya ce ku ƙara take da ita? Waya ce ga ta, ku ƙara take da ita. Ciro min sim card na anti. Ciro min sim card ɗina anti ta siya miki layi kafin buce gida." Da wani irin murna ta ɗago kuka ya koma dariya, ta kankame hannayensa tana faɗin, "Thank you my daddy, thank you my sweet daddy, so much love me, thank you my sweet daddy, much love. Ni dai daddy kai zaka siyo min sim card da kanka kaji." Ta ƙarashe maganar cikin zallar shagwaɓa tana langabar da kanta gefe. Hararar ta yana zama hannunsa a nutse ya ce, "Ni yaron ki ne ko? Ni yaron ki ko?" Dariya ta yi tana kiciniyar fito da layin nan. Shatima daga wayar amsa ya cire da kansa ya goge komai, lambarsa da ta mami a liman sa Aminu ya bar mata, ya shafa komai nasa ya dungura mata wayar yana faɗin, "Gata mabaraciya." Dariya ta tana kissing wayar. A haka suka ƙarasa gidan Anty Aisha. A gate motocin suka tsaya aka buɗe musu ƙofa ta fito. Khairu na maƙale da hannun Shatima, ranta fari ƙal, ta yi waya wulleliya sabuwa don bai yi wata wata da siyanta ba. Ilham na tsefe ma mami kanta saboda yau weekend ne. Suka ji sallamar Kaira. A guje tana kiran mami, "Kina ina? Sweet daddy ya ban sabuwar waya billahi." Ta ƙarashe maganar tana faɗa jikin mamin. Ilham ta ce, "Wow, Anty Kairi, wannan zabgegiyar Samsung ɗin fa kawai ƙwace kika ma daddyn mu." Dariya Kairi ta yi tana kallon momi tana faɗin, "Ba kya ji Kairi, daga ni karki karya ni irin wannan dira sama na."
Shine jiya kika saka mu tashin hankali ko? Ina Shatima? Kairi ta miƙe tana faɗin, yana ƙofar falo, wai sai an masa iso. Ta idar da maganar tana nufar hanyar falon. Kallonsa ta yana amsa waya, ta kamo hannunsa tana jansa tare da faɗin, kai Daddy, wallahi kunnen ka sai yayi ciwo kowane lokaci waya, ni dai kar a ɓata wasu Daddy kunnensa. Kai ya girgiza yana biye da ita kamar raƙumi da akala. Ilham a guje ta nufosa tana masa yoyo. Anty Aisha ta amsa sallamar Shatima tana faɗin, Kairi, ke ce ba kya barin Shatima ya yi ƙiba kamar cingom kike. Abdullah, barka da zuwa. Zama ya saman kujera wansita yana katse wayar, ya gaishe da yayar tasa cikin girmamawa yana murmushi ganin yadda take wanke Kairi. Kila ma wayan ƙwace ta yi masa. Lemon da Ilham ta siyaya masa ya kurɓa yana faɗin, a'a fa anty, ni na bata, ba ƙwacewa ta yi ba. Ya su Sahal ko bai tashi ba? Ina Marfu'a, ta sha kuka ko? Baby ai bata ji. Baby ai bata ji, tare za mu wuce Jigawa satin sama idan na kammala uzuri na. Anty Aisha ta zunguri Kairi tana faɗin, wallahi ni ma na yi kuka, ba Marfu'a kaɗai ba, 'yar mutane ta ɓata, ina nake shiga, ai Baffa kaɗai ya ishe ni. Murmushi Shatima ya fira kaɗan suka ya miƙe ya musu sallama. Kuɗi mai yawa ya ba Ilham ya ce ta sha ice cream. Suka ƙara shi har gate, suka raka su har gate. Kairi tana masa bai, dama ya san tunda ya bata waya ba za ta yi kukan rashin sa ba. Ai kuwa a ranar aka siyo mata sim card, ta kama kiran 'yan gidansu dadinta da nasu mami, duk wanda mami ta turo mata namba sai da ta kira. Ƙarshe ta kira Suhailat suka sha fira. Misalin ƙarfe 2 na rana su Abu suka iso garin Abuja. Tarba mai kyau suka samu daga wajen ubangidan nasu, abinci mai rai da lafiya. Sai da suka bari washe gari aka yi ɗaurin aure bayan sallar azahar, su kuma ana la'asar suka ɗauki hanyar kai Katsina tare da addu'ar su sauka lafiya saboda yadda hanyar bata da kyau. Cikin hukuncin Allah kuwa suka sauka Katsina lafiya wajajen ƙarfe 10 na dare. Kar ka so ka ga murna wajen Inna Adama da su Zainabu da Jamila. Dan Kabir da Raihana sun yi bacci. Inna Adama tana ajiye masa ruwa mai sanyi a kwaf ɗin silba take faɗin, wallahi babansu tun ɗazun nake ma Zainab mita akan tafiyar daren nan, hankali na ya kasa kwanciya. Alhamdulillah tunda kun zo lafiya, an yi sabga lafiya. Murmushi Abu yana ɗaukar kofin ruwan ya sha ya ajiye ya ce, wallahi lafiya lau muka bi muka zo, ba wata matsala, an yi sabga lafiya, an tashi lafiya. Zainabu ya gida da aiki kuma? Kai ta jinjina tana amsa masa lafiya lau. Ta shiga masa hira da bebanci. Yayi mu ma za mu je taro na malaman makaranta na kurame a Jigawa ƙarshen wata, kwana 3 za a yi ana gudanarwa insha Allah. A nan Katsina mu 10 aka zaɓa daga makarantar da makarantu daban-daban. Kasancewar Abu ya ma hirar Zainabu farin sani tun daga lokacin da abin ya same ta tsawon shekaru 22, tsaf ya fahimci maganar tata. Ya ce, masha Allah, Ubangiji ya kai mu lokacin nan da kwana 15 ko kai. Kai Zainabu ta ɗaga tana miƙewa ta shiga ɗakinta tana murmushi saboda tun da aka ambaci tafiyar take jin bala'in son tafiyar, kamar ta matso nesa ta zo kusa take ji. Inna Adama ta zubo masa abinci yana ci suna hira da Jamila wacce take ba su labarin Badiya diyar yayansu Marwan bayan kwana 10. Aliya zaune ta kafa wa idanunta TV, sam bata san me ake yi ba tsabar tashin hankalin Salim ga laulayi, abin ya zame mata biyu. Magani idan ya bata ta sha makale shi take ƙasan harshen ta, bata taɓa yarda ta haɗiye bata taɓa yarda ta haɗiye ba don ba za ta yi kisa ba. Daga bedroom ya fito yana kallon ta ya ja tsaki ya ce, anya ma kina shan maganin nan don ubanki? Kazar banza kawai sai ɗaukar ciki dududu sau nawa ne na yi da kika tare idan ba jarabar ki taki ba. Amshi ki sha wannan jikon, an ce min karfiyan ne zai zube nan da awa 24. Miƙewa ta yi tsaye tana ja da baya, hawaye ya wanke mata fuska ta ce, amma dai a gabanka nake sha ko? Wai so kake sai na mutu ko me? Idan baka son zama da ni ka sake ni kawai yayi Salim, ba dole fa, amma wallahi na gaji.
Na gaji, wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah? Cikin zafin nama tare da ɓacin rai ya fusgo ta, ya ɗauke ta da mari. Ya ji ana knocking ɗin ƙofar falon. Cike da tsoro ya sake ta yana faɗin, "Wuce ciki munafuka, amshi cup ɗin nan ɗaki, amshi cup ɗin nan ki wuce ɗakin ki ki shanye shi." Ba ta yi nufi ƙofar. Kusan suman tsaye yayi ganin Umma Saida kamar an jefo ta. Kallon da take masa ne ya sha jinin jikinsa. Yana rarraba idanu ya ce, "Sannu Umma, wucewa wuce mana." Shigowa ta yi tana kallon Aliya wacce ta nufi bedroom da sauri. "Dakata Aliya." Can ta tsaya tana fashewa da kuka. Gabanta ta zo ta zagayo tana tafa hannayenta. Ganin irin ramar da Aliya ta ce, "Baki da lafiya ne?" Salim ya yi karab ya ce, "Wallahi ba ta da lafiya Umma, basir yake damunta, yanzu ma magani na haɗa mata." Aliya ta kalle shi da sauri, kuka na ƙwace mata, ta ce, "Wallahi Umma, Salim kashe ni zai, don Allah ku raba ni da shi. Maganin zubar da ciki kawai yake saka min, wai baya son haihuwa yake banka min." Masu sauraro, ma da kashi na gaba.